Sai wani ya zo sayan kaya, bai gama saya ba, sai kai ka ce, shi makwabci sai ce, "Zo in saida maka," ko zai in so saida miki. Wannan kasuwanci bai halace ba, haramun ne, manzo Allah ya hana. Ba a yin ciniki cikin ciniki. Ko kuma tana ciniki, an saida mata ko an saida masa, ka ce, "Zo in yi maka sauƙi," ba a yi. Sai dai idan ta gama ko ya gama saya wajen wannan, ba su yi ciniki ba, su shirya ba, zai wuce, suka ce, "Zo mana, ya aka baka shirya da makocina ba? Gaskiya ni ya min tsara, to zo in yi maka sauƙi." Wannan ya halatta. Haka kuma ba a ciniki cikin ciniki, bai gama fita ba, yana saya, bai gama ciniki ba, ka ce kai ma za ka yi ciniki. Na faɗi wannan, dillalai suna haka, musamman masu dabbobi da masu kayan ruwa. Idan kuna tare da mu, kuna jin mu, ku yi tsoron Allah. Ya kamata a tsabtace kasuwanci domin a ciyar da iyalai halas. Manzo Hassan ya faɗa, duk wata tsokar da ta fito ta tsira da haram, wata jahannama ce tafi cancanta da ita. Saka irin wannan kasuwanci sai ka bari shi ya gama. Amma yana cinikin rago ko tunkiya ko wata dabba ko wani abin ciniki ko menene, bai gama ba ka zo ka shiga, manzo Allah ya hana. Sai in ya idar, in ya gama, sai kai ka zo ka shigo. Wannan shine ka'idar musulunci. Na'am, na ga hannun kun da zai na hakare zai kage. Na'am.
Ya ce akwai kamar da aka yi bayani ɗazu na app ɗin nan.
Na'am.
Akwai wata ne da ta same ni da yanayin kasuwancin, misali idan mutum ya sa 50,000, duk sati zai rinka kwasan ₦25,000. Sannan idan ya yi shekara ɗaya, wannan 50,000 ɗin nan da mutum ya Eh, za a dawo masa da shi.
Suna nan, za a dawo da su.
So shi wannan
Shi ma haramu ne. Mutum ne ba 50,000, wai duk sati 25,000, me za a sayar? Da Allah, menene za ka samu ka saya duk sati ka samu da 50,000, ka sai abin 50,000 duk sati ka samu ₦25,000? Da Allah, yan kasuwa da kusan kasuwanci, wani irin kasuwanci ne zai baka wannan riba? Malam Sala, a yanzu dai yanzu ka sa 50,000, 50,000, ka ninka samun duk mako 50,000, da Allah wani kasuwanci ne? Yana da wahala. Na farko kenan. Na biyu, in ma za a samu, menene ake saya? Me aka saya? Me aka saya? Sannan riban nawa ake samu? Tun da an baka 50,000 duk sati, to kila ana samun miliyan dubu ɗaya, riban miliyan 1 ce. To an samu riban miliyan 1, an baka 50,000, an kyauta maka? To nan wurin babu algarar a ciki, rashin tabbas. To wannan da'a ma yuribuka ila ma yuribuk. Wannan shirin musulunci fa. Jama'a su daina gaggawa wajen neman kuɗi. Akwai app ɗin da in ka zo sauke application, za ga ana maka talla, a ce kai borrowing ɗin miliyan 1 nan zuwa wata 6 za ka dawo da 1,350,000. Suna haka su ma. In ka shiga, wallahi sai ka gane maka da wayo. Akwai wata ɗaliba ta shiga ta yi borrowing ɗin wannan abun, wannan kuɗin, yanzu ana ta lika mata wannan riba a da'afa mudha'afa, wanda shine riba mafi muni. A ta linka maka, a ta linka maka. Kuma wa'annan suka ce a shekara za su dawo maka da kuɗinka, kafin shekara sai ka biya bashin da ya fi na miliyoyi. Ta kiyaye. Duk da wannan mutane muna shiga cikin kasuwancin nan fa, musamman matasa. Dan Allah ku yi a hankali. Ka je ka tura baranka, ka samu hajiya ta ɗora maka kaya, ka kai bakin gate, ka kai mata wajen moto, ta baka ₦50 ko 200 ko 500. A yini sai ka tashi da 1,000 ko 2,000 ko 3,000. Wallahi Allah ya sa maka albarka, ya fi duk wani kasuwanci. Manzo Allah sun ya ce ɗayan ku ya ɗauki wannan gataninsa, ya je ya saro ice, ya je ya sayar, ya fi mai alkhairi fiye da ya roƙa. So haka mu daina zaman banza, mu daina mika kafa muna son mu samu kuɗi a maho a bagas. A'a, ku kiyaye ƙwarai da gaske. So haka manzo Allah ya hana. Na'am.
Sun yi haka da yawa an yaudare su.
Kaji ko wasu sun yi irin wannan ba?
Sun kashe kuɗi ya wuce miliyan 1 Suka yi ta biya.
Kaji ko ana tafshe musu za a dawo musu da riba.
Amma ƙarshe gaba ɗaya sai da aka fara ba wasu, amma wurin zuwa a cire sai suka hana.
Sai aka hana. Bayan an fara jawo wasu dama, ai haka ake, kamar lamfo ɗin da ake, ko lamfo ne ko me, shi ma haka mata sun shiga cikin bala'i, an kama su an sayar kayan daki. Duk rashin tambaya ne. Mu fa al'umma annabi ce sallallahu alaihi wasallam, manzo san ba abin da ya bar muna na sharri sai ya ce ku kiyaye wannan sharri ne. Babu wani abin da ya bar muna na alkhairi sai ya ce ku riƙe shi, alkhairi ne. Sahabbai suka ce ko tsuntsu zai gitta, in akwai alkhairi, sai manzo Allah ya ce akwai alkhairi a tattare da shi.
Mu gane ba Annabi Muhammad sallallahu ba a aiko shi ba ne saboda kawai mutum zai salati, ba a aiko shi ba ne kawai mutum sai ana Annabi Muhammad, Annabi Muhammad kawai. A'a, komai za mu yi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Inda za mu bi, rayuwarmu za ta yi daɗi, za mu ji daɗi, za mu samu kwanciyar hankali, za mu samu arziki. Amma gaggawa ita ke bata kunu. Na'am. Amin ya hayyu ya qayyum.
Wanda ke neman ƙarin bayani ya je shafi na Doctor.
Dr.
Yake ya zama Prof ma yanzu.
Prof.
Prof Bashir.
Dr. Bashir.
Eh, ya zama Prof.
Eh, Prof na abin nan na Kano. Allah ya kara masa lafiya.
Wanda ke neman ƙarin bayani.
Kuna ji ko?
Wanda irin wayannan abubuwan.
In ka je app ɗin shi, in ka je shafin shi a Facebook, kun ji ko?
Da ke halas da wanda ke
Wala duk wa'annan kasuwanci nake muku bayani da ma wa'insu inda lokaci ba zai yi ba da muke yi, wallahi yana haramu sosai. Kun ga kasuwancin na waya da ake ta yi yanzu, sai mutum ya kiyaye, sai mutum ya kiyaye, sai ka yi tambaya. Dole ne mutum ya ƙoƙari ya kiyaye, saboda halas wallahi tasiri take da shi, haka kuma haram tana da tasiri. To duk abin da za ka yi ka mallaki halal ɗinka ka yi, duk abin da za ka yi ka nisanci haram ka nisance shi, domin azabar Allah da kuke gani ba fa azaba bace irin ta gidan biredi ba fa, ba azaba bace irin ta police station da ake fa. Allah ɗaya san abin da mutum zai shi fa in Allah ya kama shi da laifi fa. To kuma Allah bai aiko manzo Allah kawai saboda haka kawai ba, kuma sannan Allah bai halicce mu kara zuwa ba, ya halicce mu ne domin mu bauta masa. Ya za mu yi bautar? Sai mun tuntuɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadha wa khlifna khairan minha. A kunna generator. Ne fa ba su tabbas Allah shi da su. Dan ta da makwatanka ne, ka rinka musu nasiha. Ka je ka tara su, kaga in za ka wuce sai ka bi ta wajen Dutsen Kura wasu junction ɗin nan ba da ka tara su kai musu nasiha. Ka ce ranar Lahadi akwai nasiha. In ka sa shi ga addu'a, Allah zai taimaka, za su gyara. A ba canza ba, su canza. Ina Aminu? Ake ga sunan masu ne. Masha Allah, la quwwata illa billah. To duk ire-iren waɗannan abubuwan, ire-iren kasuwancin da muke yi na mu'amalolin mu, akwai masu ba da rance su ma haka, sai su ƙara wani abu, shi ma riba ce wadda Allah ya hana, da sauran abubuwa ne. Wala ya bi ba'dukum ala bai'i ba'd, kada sashen ku yi ciniki a cikin cinikin sashi. Haka kuma kada sashen ku, a wata ruwaya, wala yakhtubu ba'dukum ala khitbati akhihi, kada ɗayan ku ya tayi a cikin tayin ɗan uwansa, ko kada ya nema cikin neman ɗan uwansa. An tsaye da wani har ya ba da sadaki, har an saka rana, to haramun ne ka neme ta da aure, domin yanzu an tsaye da wani. Amma wasu malamai suka ce idan har ba a tsaye da rana ba, ko da dan ya zo ne kana iya nema, domin a wani lokacin shi ma karan kansa kamfen yake, yana neman haɗin kanta ne. Amma ya riga an ce an bashi, an ce an sa rana, an ce har an sa sadaki, to kada ka neme ta. Sai ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance bayan Allah ɗan uwan juna. Kuna ji fa in ji Annabi Muhammad sai ku kasance bayan Allah ɗan uwan juna, bayan Allah ɗan uwan juna. Idan kana ɗan uwana, in dai da gaske ne ɗan uwantaka ake yi, to duk abin da zan hange ka za ka faɗa cikinsa na hatsari, zan yi ƙoƙarin in tsamo ka. Ashe in ƴan uwantaka ake yi dan Allah ake ƴan uwantaka, ashe in ka ga mutum cikin halaka, kai mai nasiha, kai mai addu'a, ka ja hankalinsa, domin ɗan uwanka ne kamar yayanka ko ƙaninka. Haka ake so da ni da kai a matsayinka na wanda yake Bahaushe da kai wanda kake Banufe, ko wanda yake Bagware da Bahaushe, ko Banufe da Bagware, a zamanto ƴan uwan juna. In ba a zama haka ba, wallahi sai an samu matsala. Kuma rishin haka ɗin shi yake kawo matsala. Misali yanzu kamar garin nan na Minna, ko in ce jihar Neja, kun san yana ga cikin abin da ke cutar da wannan jihar ƙabilanci. In ka je ofis ɗin wani, Idan kai mai yare, ko baka da gaskiya, sai ya baka gaskiya. Idan kai mai yaren da ba nashi ba, ko kana da gaskiya, sai ya baka rashin gaskiya. Da zaran kun zo ku biyu, ɗaya ya gan shi da alamun cewar ga alama irin tasu, ku yi hankuri, ba zagi nake ba, sai ya ga wani shi kuma bai da ma alamu, to wallahi in ba Allah ya kiyaye ba, sai ya aje yan uwantaka ta musulunci, sai kaya yan uwantaka ta kabilanci. Kuma wani ma ko da kai sunna ne, ahli sunna ne, shi ahli sunna ne, amma kai ba yarensa ba ne, wallahi sai aji sunna gefe, sai ya ɗauko ƙabilanci sai ya ɗora a kanka. In cutar da kai ne, cutar da kai. In azabtar da kai ne, azabtar da kai. In wahal da kai ne, wahal da kai. In hana kai ne, hana ka abu. Ya manta da yan uwantaka ta musulunci, wacce wannan yan uwantaka ta musulunci ita ce ta hana ta haɗa su Bilal da su Abu Huraira da su Abubakar Siddiq, Allah ya kara musu yadda, da su Umar dan Khattab, suka zama ɗaya. Har Umar baya ganin yafi sai na Bilal, har Umar baya ganin ya fi fifiko akan sai na Abu Huraira. Saboda me? Wannan yan uwantaka diniya. To mu wannan yan uwantaka diniya babu ita, galibi babu ita. Ga ka Ahlus sunna, ga ka mai aqida ingantacciya, amma saboda wai ba kabilarsa bace, ba zai baka ba, sai ke ta wahala. Har ya kai ma wani idan ka zo kai mai yare, in kai mai yare, to ko da kai ba wannan yare kake, tunda kana jin yaren, to ka gama da shi, zai maka abin da ke buƙata. Wannan babu yan uwantaka diniya. Kuma an bar manzon Allah da ya ce wa kunu ibadallahi ikhwanan. Dan Allah mu yi ƙoƙari mu rage wannan kabilanci, yana cutar da mu fa sosai fa, yana cutar da jiha, yana cutar da siyasar jiha, yana cutar da tafiyar rayuwa. Har wani ma ya hana wani aure saboda ba yaransa ba ne. Ya manta wa kunu ibadallahi ikhwana. Ya zan ba Banufe aure ina Bahaushe? Ya zan aure, ya zan ba Bayarbe ƴata ina Bahaushe ko ina Banufe? Ya zan ba Bagware ƴata ina Banufe? Wannan ai jahiliya ce. Wannan wani abu ne mai wari. Manzo asin ya yaƙi wannan tsakanin shi da ya zo lokacin da ya zo Madina, kabila kabila suna faɗa. Da zaran wannan ya yi ihu, sai wannan ya zo masa. Manzo Allah ce ku bar shi, da'uha, ku ƙyale wannan, wannan abu ne mai wari. Wa kunu ibadallahi ikhwana. Da Allah karatun nan da nake yi muku, ku yi hankuri, inda duk kuka ji gyara, ina son da ni da ku mu zama ɗaya, mu gyara. Saboda me? Muna da 'ya'ya fa, kuma haihuwa muke yi, kuma muna aurarwa, kuma muna da 'ya'ya mata ga sunan. Sai mun cire wannan ƙabilancin, rayuwar za ta tafi daidai. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance bayan Allah ƴan uwan juna, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa manzo suna magana da musulmi da musulmi. Ka aje maganar wane da wane, musulmi ba musulmi ba ne, eh to shikenan, ka taimake shi. Sai manzo Allah ce al muslimu, shi fa musulmi, tantagaryen musulmi, ba fa bage bage ba, akhul muslimi, dan uwan musulmi ne. To tunda akwai yan wantaka ta musulunci, la yazlimuhu, musulmi ba zalunci, musulmi baya zalunta musulmi. Dan Allah, ina musulunci yake ga ɗaiɗaikun shugabanninmu da suke zaluntar mu? Mutum ɗaya ya sace billions of naira, ka cuci musulmi ɗan uwanka, ka cuci ƙasa, baka da kishin ma ƙasa. Wala duk mai sata a gwamnatance, wala bai da kishin ma ƙasa, Allah wallahi. Kuma yana daga cikin abin da cutar da Najeriya, wannan rashin kishin ƙasar. Kawai mutum in ya hau shi kishin aljihunsa kawai ke, bai kishin ya za a yi ƙasa ta ci gaba, ba da wannan kishin. Duk wanda ka ga mafi yawancin yana gefe na zagi, ba a bashi ba ne. In an bashi ga shiru, ya samu hanyar sata. Ina ƴan uwantaka take? Kana zaluntar mutane. Mutum ɗaya ya sace kuɗin da in za a ba kowane mutum ɗaya, yanzu kamar misali da aka ce minista, wani minista cikin ministoci ya an same shi da laifin almundahanan kuɗi 33.8 biliyon naira, biliyon 33.8, shi kaɗai. Ire-ire suna nan, wasu an yi musu alfarma ne saboda jam'iyya ɗaya ce, wasu kuma dai ana nan ba a zo lokaci bai za a bincike su. Ina kishin ƙasa? Kai kaɗai. Ina musulunci kuma? Kaɗan musulmi A same ka da irin wannan almundahana, ka cuci al'ummanka. Manzo Allah ya ce musulmi la yadhlimu, baya zalunta dan uwansa musulmi. Inda a ce 'yan Najeriya za mu dawo da kishin ƙasar mu, muna son ƙasar ta ci gaba, muna son al'umma mu ta ci gaba, da na rantsi da Allah, da yawa daga cikin shugabannin nan in suka dawo kamfen sai sun ɓoye kansu, saboda sun san ko kula su ba za mu yi ba. Amma mutum ya sani wani a jihansa, wani a local government ɗinsa, wani a gundumarsa ya yi musu zalunci, ya ƙi musu aikin da ya kamata, amma in kamfen yanzu sai zo ya hau moto, da ya shigo cikin anguwa ya muku haka da kuɗi wancan ɗaya me 100,000, sai kuna ta ihu, sai kayi sai ya yi ne. Kun yi kanku adalci? Wanda ya kamata a wannan lokacin ya zo anguwa ya gaba wanda ya fito ya ce mai barka da zuwa, kowa ya shiru ya ƙyale shi. Daga shi sai 'yan bangansa na siyasa, 'yan ƙwaya. Amma ku ne za ku fito ya ba ku 2,000 kawai, ku zo kuna ta murna an ba ku kuɗi. Me 2,000? Me za ka saya? Me za ka saya? 2,000 za su baka abincin yini? Ka ci da safe, ka ci da rana, ka ci da dare. Ko fa indomi ba za ka ci fa guda ɗaya nawa yake? Ka ci shi da safe da guda ɗaya, da rana ka ci guda ɗaya, da yamma ka ci guda ɗaya, nawa zai rage? Kuɗin miyan da za ka sai, mai ɗin da za ka saya fa. Amma dan saboda baka da kishin ƙasa, baka san inda za a je ba, baka san daga inda za ka fito ba, ba ruwanka da za a yi gyara, sai ka zo ka ta goyon bayan su. Shi yasa ga in mutum na Najeriya na siyasa bai da khaufu ko ɗaya, ya san dai sai ya zarce, ya san sai an zaɓe shi, domin ya zuba muku kuɗi, kuma dama ku kuɗi kuke so, ku dai kawai abin da ke damun ku a ce muku kuɗi. Da zarar an ce kuɗi zaka ce sadakallahu alazim, shikenan. Amma wanda zai zo ya taimake ku, abin da dame ku. Yau a Najeriya hata kai da ɗan siyasa zai fito ya hana kowa kuɗi ya yi aiki, to in an zo ta siyasa sai an bata mai siyasa, saboda ba abin da ake so ba a ba da kuɗi, a ta baza kuɗi. Saboda haka ana son ka zamanto ba ka zalunci. Ya ku ƴan uwana musulmi, zalunci ba namu ba ne, kuma zalunci ba ya kai ko ina, kuma duk mai zalunci ba inda zai shi. Hatta manzon Allah sun hatta kai magabata sun yi bayanin cewa ko shugaba ne idan yana adalci, ko da ba musulmi ba ne, sai Allah ya taimake shi. Duk shugaban da ke adalci, huɗu da malami mana dazu kenan, duk shugaban da ke adalci ko da ba musulmi ba ne, sai Allah ya taimake shi. Kuma duk wanda suke zalunci, komai musuluncin ka, wallahi sai Allah ya kama ka. Mu yi adalci, mu zauna, mu daina zaluntar junanmu. La yazlimuhu, musulmi baya zalunta musulmi. Wala yahkiruhu, musulmi baya walakanta musulmi, baya rina musulmi. Musulmi zo wajen kaɗan musulmi ka rena shi, ka walakanta shi. Wani ka gina neman alfarmarka, abin da za ka mai kana da iko ka yi mai, sai ga mutum ya walakanta ka. Musulmi zai shigo cikin anguwa ya taka moto ya watsa mutane ruwa. Musulmi zai shigo cikin anguwa ya zo ya rena mutane, ya zazzage su. Kai, wallahi muna da aiki fa. Dole mu dawo asali yadda magabata suka yi. Imam Malik yake cewa, Allah ya ji kansa da gafara, ya ce ba abin da zai gyara al'umma a yau, a lokacin nashi ba, ce sai abin da ya gyara na farkonta. Ba yadda za a mu dawo daidai sai mun dawo irin na farko da suka yi. Amma mu zalunci juna akwai matsala. Manzo Allah ce la yahqiruhu wa la yakhdhuluhu, baya walakanta shi. Attaqwa ha huna wa yashiru ila sadrihi thalatha marrat bihasabi imri'in min al-sharr. Manzo Allah ya ce ya ishi mutum sharri a ce wani masirranci ne, an yahkira akahu al-muslim, ya rinka raina, ya rinka walakanta dan uwansa musulmi. Wani na raina talakawa, har bai san ma wai yana faɗa wai ango talakawa. Kai, Allah halimun ne kai. Sai yasa Allah ke cewa huwa alladhi yumsiku as-samawati wal arda an tazula wa la in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'd innahu kana haliman ghafura. Allah shine ya riƙe sama da ƙasa kar su haɗe. Allah ya ce inda za su haɗe, akwai wanda ya sai haɗa ya raba su in ba shi ba. Amma duk da cewa shi zai iya haɗa sama da ƙasa, amma ya ƙyale mu, mu ta saƙo, mu ta zagin Allah, mu ta faɗin maganganun da Allah ya hana mu. Saboda mi? Innahu kana haliman, Allah mai juriya ne. Duk abin da zaka ke ta yi, gafuran mai gafara ne. Wallahi, wallahi, ba dan da Allah yake da siffa ta yafuwa ba, da mun shiga uku. Walau yu'akhidhukum Allahu bima kasabu, Ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi ghafura. Allah ya ce wa inna Allaha kana bi ibadihi basira walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu. Da Allah yana kama mutane da abin da suke aikatawa, ma taraka ala dhahriha min dabba, da ba za ka samu kowace dabba a duniya ba, da zai halakar da mu. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah na jinkirta mutane duk abin da su yi zuwa wani lokaci na musamman. Fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. In lokaci Allah ya san kowa abin da yi. Sai ka ji mutum ya ce shi ba zai ba ruwan shi da talaka, talakan banza, kai ka ja kanka talauci. Kai ka manta manzo Allah fa ya faɗa cikin hadisi ingantacce, wa'annan talakawan da kuke gani da tsofaffi da yara da mata, saboda suna ake taimakon ku. Haka manzo Allah ya faɗa, hatta suruna wa turzaquna illa bi du'afikum. Ai za mu kanta hadisi kuma mun kanta a baya. Kuna ganin ana taimakon ku ne a baku nasara face da masu rauni cikin ku, talakawa, mata, tsofaffi, yara. Amma za ga wani yana zagin ku talakawa ne, anguwan talakawa, wai shi da talaka ko a lahira ka Allah ya haɗa su. Za ka gane baka da wayo. Eh, zai lahira lalle za a tsaida ka. A Allah shi yadda mu. Kullu muslimin, kowane musulmi, alal muslimi, akan kowane musulmi, haramu damuhu, haramun ne jininsa. Karka zubar da jinin kowa. Wa maluhu, da dukiyansa. Karka saci dukiyan kowa, kar ka yi cuwa-cuwa. In kana son manzan Allah, in kana son ci gaban kasa. Amma wani da haƙƙinka ce sai ka biya, haƙƙinka ne sai ka biya. In kana neman aiki sai ka biya, in ka samu sai ka biya, in kana neman promotion sai ka biya, in ka samu sai ka biya, in kana neman kwangila sai ka biya, in ka samu ma sai ka biya. Najeriya kenan, ƙasar mu ta gado. Hai, kuma manzo Allah sai ya ce la'anallahu ar-rashi wal murtashi, da mai cin hanci da mai ba da cin hanci don an tsine musu albarka. Ina rayuwa za ta yi albarka? In kana son yanzu ka samu abu, sai ka bi ka ba da kuɗi nan, ka ba da kuɗi nan, ka ba da kuɗi nan kafin a samu ka. In an samu kuma sai ka sallame su.
Sannan kuma ma in mutum ya biya ɗin ba sai.
Kuma ba dole ba ne ka samu, ka biya kuma a ki baka. Allah ya kyauta. Wa irduhu, da mutuncinsa. Ka daina zuban musulmi dan uwanka mutunci. An san shi da mutunci cikin mutanen mutunci, ka zo ka bata shi, ka ce da Allah ku ƙyale shi, ba mun san komai ba, me ka sani? Sai kai mai kage mutuncinsa ne, ko yana wani abin da bai dace ba, rufa mai asiri. Allah ka shiryar da mu. To mala ya fassara kalmomin da muka gabatar a cikin wannan hadisin. An najash. Wa alaikum salam.
Allah saka da alal game da wannan cin hanci ɗin nan.
Amin ya hayyak. Na'am.
To mutum ne ya ma gwamnati aiki misali, kuma haƙƙinsa ne. Instead da za a biya shi sai suka ce sai dai ya biya cash.
Cin hanci.
To zai bar kuɗin ne koko?
In ya bari ya imani, kuma Allah zai arzuta shi ta inda bai tsammani ba.
Sai ya bayar kuma ba laifi?
In ya biya ya zan larura, kila Allah zai yafe mai akan larura. Amma in ya bari ya ce to ni ba zan bayar ba, ku je ku riƙe, mu haɗu lahira. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha ghalibu amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. In ka san fassara wannan ayoyin, wannan ba zai ta maka da hankali ba. Wa man yattaqillaha, duk wanda kiyaye dokokin Allah. Yanzu ka kiyaye maganar manzon Allah da aka ce an tsine wanda ba cin hanci, sai ka ce ba za ka bayar ba. Yaj'al lahu makhraja, tunda kai wannan sai Allah ya sa maka mafita. Wa yarzuquhu, sai ya arzuta. In ka ce to yanzu ya zan yi, ban da ma jari, jari na kenan. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sai Allah ya azurta shi ta inda bai sani ba. Kana zaman zaman ko zai ce da Allah turo min da account, da Allah zo ga wata kwangila mun samu, sai ga wannan kwangila ta maka da wancan abu. Wallahi malam, wa man yatawakkal Allah fa huwa hasbuhu, duk wanda ya dogara Allah ya ishe shi. Qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara, Allah ya sanya mu komai iko, komai da iko Allah ne. Malam bani ya haka, Allah ji kansa da gafara, kuma ya gama lafiya, kuma ya mutu ba matsiyaci ba. Wato kun gane ko ƴan uwa, ku yi hankuri. Babban abin da ake so da kai shine zuciyanka ta cika da san Allah da yadda da Allah. Zuciyanka ta cika da san Allah da yadda da Allah. Zuciyanka ta yadda ta cika da san Annabi Muhammad sallallahu da yadda da abin da ya faɗa. Wallahi tallahi in kai haka huta. Ai tsuntsu da ke fita empty dawo ciki a ciki, yadda da Allah ne.
Kai da zaka fita, wani ma har ya addu'a fita gida, amma zuciyarsa ba ta wajen Allah. Kawai da ya addu'a fita gida zai dawo matsiyaci. Bai yadda da Allah ba ne. Yadda da Allah shine ake nufi alqana'a. Alqana'atu kanzun. Ita qana'a wani taska ce, ba ta rushewa, ba ta karewa. Sai a ganka kawai kana ta jin daɗin ka, sai a maka laifi ba ka ba ruwanka. Wani abu ya faru da kai, kawai kayan daga Allah ne. Amma in baka yarda da Allah ba, baka yi imanin gaske ba, kana cikin wahala. Allah ka tsare mu. Annajas na.
'Yan sanda da ke tsayawa bakin hanya sai an samu abin da aka
Eh, ya za ka yi? Duk wani larura ce. Najeriya, ɗan sanda ka bashi, soja ma ka bashi. Soja ma dan bai kunya sai ya zo ka bashi kuɗi ya sa cika aju. To abin kuma duk yana da alaƙa da sama. Ku yi hankuri, ni ba ɗan sanda ba ne, amma na san wasu abubuwa. Galibi masu aikin kaki daga can saman sama an ba da haƙƙinsu cikin budget. Daga cikin budget inda ake bayarwa, hatta man da za a samu mota ta ofis akwai. Amma in ta zo ƙasa ana ragewa, in ya zo ƙasa ana ragewa, in ya zo ƙasa ana ragewa, har a dawo ma inda babu komai da za a baku. Sai ga division babba, moto ba tayoyi, sai DPO ya haɗa kuɗin shi da shi da masu aiki a wurin, a nan ba da, a ba da, a ba da, ko ya nemi local government chairman ya zo ya taimaka a ɗan samo ma moto, jinjin ya buga ko ba ta da taya. To wata rana ba ma mai a mota. Wallahi ba karya ba ne kaza an ce maka ba mai a mota, kuma ba laifin su ba ne, manyan su ne suke riƙe abun. Ina tare da ofisa, haka ne ko? Manyan su ne suke riƙe abun galibi. Saboda haka wani karan dole a ce a je a nemo na mai, dole a je a tattare ka hanya. In ba ka da plate number, kuma kai ka an ce kai plate kaki, kuma kai yanzu ba ka sa a kama ka aka plate number, ka zo ka sai sabuwa, sai ka ce nawa zan bayar? Duk shi kashe waye. Saboda haka za ka ba da wani abu sai a zo a samu na mai. Amma wallahi inda ana abin da ya dace malam, police da kake gani da kowane mai aikin post da ke gani, akwai abubuwan da zai yi na taimakon ƙasa a zauna lafiya. Amma an ƙyale su, an ƙyale su malam. Allah ne ya gyara mu nan ƙasa, mu ma Allah ya gyara mu. Na'am baba.
Akan makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ina mafita
Na'am.
kan wannan bayani da kake yanzu da lalacewar lokaci?
Na'am.
In ka duba society namu na akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi.
Akwai wanda ba musulmi ba. Na'am.
Akwai masu aikin gwamnati, akwai 'yan kwangila, akwai 'yan kasuwa. Cikin su kuma akwai musulmi.
Akwai wanda ba musulmi ba.
To nan ina ne ina mafita?
Mafita shine, na'am.
Idan ka ce kai musulmi ba za ka ba da cin hanci,
Na'am.
wani wanda ba musulmi ba zai zo ba da hanci ya samu abin da ya
Eh, shine nake cewa to kaga wannan ya zama larura.
zama larura.
Idan an samu haka ya zama larura. Idan ba irin wannan ba ne, to sai mutum ya ɗauki mataki. Galibi abin da ke cutar da mu 'yan Najeriya ko doka da ba a aiki da ita. Inda ana aiki da doka, duk wani abin da ka ji an ce ka yi, to ƙa'ida wa ce ka yi? Gwamnati ce ce ka yi. Yanzu kaga in ka je police za a ce bail is free, haka ne ko? Saboda haka bai kamata a ce mutum ya laifi ba za a bail sai an ba da wani abu. To amma ina za ka kai ƙara domin kar ka ba da wani abu? Kuma fa akwai wannan dokar, an hana ka ba da wani abu. Kai in ka baya gwamnati ka yi laifi, shi in ya karɓa ya laifi. Amma sai ka bayar saboda mai dokar ga ta a rubuce amma ba ta aiki. Kwangilan nan da ke ji ana cewa ko mutum promotion zai samu sai ya ba da wani abu, babu inda aka ce a rubuce ka ba da wani abu. Ba doka ba ce, bal ma dokar ta haramta ka ba da wani abu, kuma ta haramta ka karɓa. Amma wajen wa za ka je ka kai ƙara kar ka ba da wani abu? Ƙilan ma can ma inda za a kai ƙara sai ka ba da wani abu. To kaga matsalar da ke ciki kenan.
Ya zama
To inda a ce abin ya zama am, ya game ko ina, to inda za a ce alƙalai su tsaya tsayin daka su yi aikin da ya dace da waɗanda in sun zo lahira sun san abin da su ce ma Allah, sun san wannan abin da muke fa sai mun zo gaba Allah mu yi bayani. To inda za a yi aiki da dokokin Najeriya malam, duk waɗannan abun ba za a yi su ba. Amma saboda ba aiki da doka, sai ka rasa ma ina za ka je kai ƙara. Wallahi kuma ka san lalacewa, musulman ne mafi yawanci suka fi matsala. Billahi la ilaha illa wa'inda ba musulman ba, ku yi hankuri, sun fi mu kwatantawa a wurin aiki da yawansu. Kowane irin aiki ne da ga da yawan sun fi kiyaye dokoki kuma sun fi kwatantawa.
Amma mu in muka samu dama, mu muke danna 'yan uwanmu. Shi ya san sunan ku ɗaya, kai takwaran shi ne, ko a biyar ɗin suna ɗaya, musulmi kake musu, amma wallahi in ya samu dama a kanka, in ya danne ka, zai iya hana ka lumfashi. Na'am, officer. Alaikum salam.
Malam, wani abu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi.
Kawai shi ne.
Saboda maganar da ake duk gaskiya ne.
Na'am.
Wallahi, a rantse da wanda ya zaka gyaran shi zai yi wahala.
Zai yi wahala sosai.
Saboda idan kana tsaye dokoki, ni zan bada abu incident da ya faru a kai. Gaya min yayi cewa kakannin su suka shigo da musulunci kafin ta kodo su suka shigo da musulunci.
Ka ji ko?
A Najeriya, saboda haka me zan gaya mai?
Ka ji ko?
Ni kaɗai ne ustaz.
Ka ji ko?
Allah.
Haka yake.
Kawai ku kiyaye, ba haka ba.
Kowa ya kiyaye Allah, kuma ya yi gwagwadon iko, kuma kai ta azkar, kai ta azkar. Wallahi malam, Najeriya abubuwa sun lalace fiye da baka tsammani. Har wurin addini, ina ga ce muku office ne, kai ba office ba ma, ko makarantu ma, har na addini. Akwai wata rana wani DPO ne, an kai shi wani local government, wani faɗi local government a nan jihar Neja. Ko da aka kai shi wani division din, akwai gidan mai a wannan wurin. Gidan mai ana cuwa-cuwa a sa abubuwa a cikin mai domin ya ƙara, kun gane ai? Da ya ji labari sai aka target din manager din. Ranar nan ko da 'yan sanda suka zo wurin ana wannan aikin, an same su dumu-dumu da wannan aikin, aka kama su. Da aka kama manager din, sai ce shi ba zai je police station. Police suka ce sai ka je fa. Ya je. Yana zuwa, kafin ya je kira wani daga sama fa, can koli, can kudu kudu da Niger kenan, nan kenan ko can ya kira. Da ya kira sai aka ce ya samu lambar shi wancan, sai ya samu lambar shi DPO din kenan. Daga can sama a kira shi, ya aka yi kama shi? Aikin da aka sa shi kenan? Ce ƙwarai kuwa, aikin da kuka samu kenan kusa da kun ce mu kama mai laifi, mai ƙoƙari ya cutar da al'umma ko ya cutar da ƙasa. Wannan abin da suke cutar da al'umma ne, cutar da ƙasa ne, domin neman rashin albarka ne. Sai ce to aikin da aka saka kenan. Wallahi a satin nan suka canza mai office, aka mai shi wata jiha, ba zan faɗi jiha ba yanzu, na san inda zai ji ne ya san da shi nake. Aka canza mai jiha, amma da ƙarshe da ya yi haƙuri ya bi Allah, yanzu yana babban matsayi. Saboda haka wani abubuwa sun lalace fa, kuma duk abin da ba cin hanci da rashawa, cin hanci da rashawa. Ba a san girman ƙasa ba, ba a san darajar ƙasa ba, ba a san ma ƙasa ta ci gaba. Kawai dai mu dai mu ci abinci, ba ma kishin ƙasa ta ci gaba. Saboda haka yan sa doka mu yi burus da ita, in an ce mu yi ba ma yi, inda za mu samu kuɗi can muke. Saboda haka Allah ne ya kyauta. In banda lalacin Najeriya, za a yi soja akan hanya ya tsaya maka haka? Soja je Nijar ɗin da ka gani, a Nijar ɗan sanda na gefe zaune yana zama wasu abinsa. Shi abin da ke buƙata, kawo mai takardun motanka, ya duba ya gani sun yi lalace, a ba su lalace ba. Akwai kuɗin da ke biya na ƙasa, wannan kuɗin ba yadda za a yi shi ya ci su, na ƙasa ne. Mun je ya mai wata shekara, da muka je ya mai muna kan hanya, ni ne ma je lokacin nan, muna kan hanya aka tsaya na cikin, ni kuma takardu na banda takardu a wannan lokacin. Sai ɗan sanda ya ce min na takardu ka ce min takardu, sai ce sai ka biya. Na ce ban da sai fa, ya ce naira za ka ba mu, mu canza ma gwamnati, mu tura musu. Sai ce zuwa zan baka wannan receipt da ke gani na baka, ba naira ta a ciki, ba wani riban da zan samu a ciki, amma gwamnati ta san da shiganka a cikin Yamai. In ni zo ni barka ka wuce a nan, wala sai ka dawo, kowa ya maka tsaye sai ka dawo, kowa da direba. Wallahi shi wannan ya sani ga yanan sala. Daga ƙauyen mu mun fito za mu je Yamai lokacin nan da shi za mu je Yamai, bara ne ko muna fito a wani wuri aka ce sai ya ba da takarda, bai da takarda, sai da muka biya 300 kuɗin can. Amma wannan takardar 24 hours za ta yi, ba duk inda za ka je ba wanda zai tsare ka. Amma in ka je wajen masu duba kaya kuma sai an bincika maka kayan ka ɗaya bayan ɗaya, kuma komi gemunka, komi gemunka. Da muka je muna tare sala aka buɗe mota da aka ce sai an bincika, ga muna sauraron ƙira'a. Dan sanda ce kai haƙuri fa, ce ba ruwa, dan drugs ne, ce ba ruwa, ya ce masu gemi waɗanda suka fika gemu ya kai kamu biyu sun zo irin wannan wurin, mun kama su da laifin ƙwaya. Saboda haka ba ruwana da gemunka, ba ruwana ka sauraron ƙira'a, ni ma ina sauraron ƙira'a, ce ina sauraron karatu, ni ma kuma musulmi ne.
Amma ba zan yadda sai na aikin da aka sani alƙawarin ɗauka wa gwamnati, ko ubana ya zo nan wurin sai na bincike shi. Wallahi talla malam. Saboda haka aka yi mana ɗaiɗaiɗai, har garin tuwo da muka ɗauka sai da aka sa hannu ciki, har ma ya yi sanadiyar ɗin mota na ya samu tsawa wannan lokaci. Sala abin ya kame ne, ce kai haƙuri. Sala ba ko zuwa cikin mota bai ba a lokaci. Ba Najeriya ba ce. To inda Najeriya ce da na yi haka, ce a kan makan to Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, sai ƙwace, sai ya sa cika ajo. In ma da kawo mutane wuce in tafi ni na sani. To wannan duk yana daga cikin abin da cutar da mu, kuma rashin kishin ƙasa ne. Wallahi jama'a, dole sai an yi kishin ƙasa zama lafiya. Kai kishin ƙasar ka ta ci gaba, kai kishin al'umma ka ta ci gaba, kai kishi a matsayinka na matashi. Amma malam, duk kowa ya bar komai, komai na ta lalacewa. Anguwa, a gari, a jiha, ba wani ci gaba. Komai ya tsaya, komai ya tsaya. Allah ya ma arewa abubuwa, ga alarmomi, ga masu alkur'ani, ga abubuwan da Allah ya bata na arzikin ƙasa, amma ba ci gaba saboda wannan cin hanci. Dama in dai ana yin shi, to Allah ya cire albarka a cikin ƙasa. Duk al'ummar ta riƙe don me Allah ya tsine ma mutanen ba wannan Yahudawa? Su da suna cin hanci, wa akhdhihim riba wa akmil amwalan nas bil batil, suna cin rashawa, Allah ya tsine musu albarka. To mu muna ɗauka abin ba wani abu ne, abu ne mai girma fa, abu ne mai girma. Kuma inda za a dawo da wannan kishin ƙasar, to za a samu sauƙi. To amma kishin ƙasa a demokradiyya, musamman demokradiyya wannan lokacin, Allah da ya kiyaye. Shi yasa kuke ganin sojoji na ta ƙoƙarin sai sun karɓi ƙasar. Ka dibi da shugaban ƙasar Nijar ke magana da yaren da kake ji na Hausa, yake nuna maka tauhidi da aƙida da kishin ƙasa. Ka dibi da 'yan ƙasa suke goya masa baya. Mu kuma sai zagin su muke ta shugabanninmu, mu tsine musu albarka cikin sallah, mu tsine musu albarka wurin huɗuba, mu tsine musu albarka cikin masallaci, mu tsine musu albarka cikin tafiyan mu, muna cikin tafiya wanda tsine musu albarka lokacin da ake karɓa addu'a. Dole sai mun kiyaye. Na'am, kace mi malam?
Malam, wanda bayanin da kai abun na ban mamaki kuma kaina sai in ga cewa mun nan ƙasar Najeriya muna takama da musulunci.
Wallahi malam.
Kuma mallam mun yi su, amma kuma sai ka samu cewa su can sun yi mu kiyayewa.
Sosai, ai su doka ake kiyawa.
Malam, Togo, Cote d'Ivoire, Ghana, Burkina, Duk ga sunan dai ga su, ni kowane su wanda ƙasashen na shiga na ga yanayin da suke tafiyar da rayuwarsu, musulman su ma sai ka same su musulunci ne ba dai shi nan
Chadi. Sosai, amma kuma sun fi mu.
Sannan suna kiyaye Rashin cin hanci.
Sosai malam. Sosai, can doka ce ake ta, ba a wasa da doka ce. Yanzu can fa ka san da cewa yanzu in kan je Nijar, in ana sauke tuta a makarantar boko da safe, ana ɗora tuta a sama, ko ina za ka je sai ka tsaya tsaf, za ka tsaya sai an ya ɗora ta sama. Ka'ida kenan. Ko gona za ka je ba, ko ina za ka je za ka tsaya ne kuma ka yi tsaf, haka za ka yi. Haka in ana soke ta da yamma, in kana da gona ne kana so ka je gida, dole ka tsaya sai kai haka, sai an sauke ta. Duk duniya haka ne, banda Najeriya kawai ba, saboda ba girman kasa ne fa malam. Allah malam, ban ma sani ban ma san wannan dokan ba, amma ba ku aiki. Wallahi malam, wallahi malam, akwai aiki ne, ku gane. Ya kamata a ce wata rana ba a yi lacca, a samu wasu malamai cikin garin nan masu wanda suka waye a zamani da wayewa addini, su yi bayani akan kishin ƙasar nan. Wata na taɓa wannan a Kano ne ko a Zaria? A Zaria ne, su malam Lawal, Allah kara musu lafiya, su Malam Bashir sun yi wannan program akan kishin ƙasa. Ba mu da kishin ƙasa ko kaɗan. Abin ya lalace. Shi yasa yanzu siyasa ma ta zuma ba abin da za a mutane magana fiye da kishin ƙasa. Ku san kishin ƙasar ku. Duk wanda kuka cewa bai da zin ɗin yi muku aikin komai, ko dan uban wane ne, ku hana shi. Ko wane ne uban shi, ku hana shi, kar ya je ko ina, ya je ta noma. Duk yawancin su malam, in mutum ya samu mukami malam, sai ya je ya ɗauki wata ɗarkakken gona, ya sa dabbobi na turawa a ciki, billions of naira ya sa a cikin malam, yana ta abin da ya ga dama, ba ruwan shi da ku. Ya riga ya gama da ku kawai. Ya gama wannan mulkin, ya je ta abin da ya ga dama, ya bar ƙasar ku, ya je can ya aje kuɗi. Kuna ji a ƙasashen da suka ci gaba, ko minista ne aka kama shi ya ci kuɗi, sai an yi mai ɗaurin kisan kai ko kuma kaza ko kuma kaza. Amma nan yaya? Kuma duk akwai dokar nan fa a rubuce.
China, naira 1 na kama ka da aka tabbatar naira
A matsayin kai ka ji ko ba su nuna lafiya ba.
Ne za ga mutum ya wuce, ko da ƙasar arna ce irin wannan. Yanzu ko America ba nan, sai ka aje mota ka, ba mai zuwa ɗauka maka mota, ba mai zuwa ɗauka, saboda kai ka san in ka ɗauka za a gano ka. Kuma Najeriya ma akwai wannan. Yanzu duk wannan abin da ake ta yi a Najeriya na bandits nan da sauransu sauransu, akwai kyamarorin da suke hasko inda suke fa. Akwai kyamarori suna nan an saka, suna hasko dajin nan Zamfara da dajin Katsina da dajin Sokoto da dajin ina ne da na Neja ɗin nan, duk akwai wallahi. Kuma suna nan, kuma an san da su, kuma ana kallo, amma an ƙi magance abin saboda abin siyasa ce. Kai, wallahi mu tashi tsaye fa. Na farko mu yi addu'a, sannan kai ka fara kishi ka saka daga yanzu. Yau ko zagin Najeriya akai, sai inda kafin ka kare, amma kai ke zagin Najeriya da kanka, ka zage ta, ka zage shugabanninta, sai ka ji ɗan Najeriya na faɗin magana akan Najeriya, kai ka ce bai cikin ƙarƙashin kulawa Najeriya. Kuma wallahi jama'a, kun san da cewa Najeriya fa akwai kulawa, akwai zaman lafiya fiye da kowace ƙasashe. Yanzu dukkan kullum ba mai takardar ɗan ƙasa a tattare da shi. A ce ka fito da takarda ta zama ɗan ƙasa a cikin aljihunka a yanzu, ko gidan mata a cikin akwati, sai in ta kama. To amma sauran ƙasashe, in ka ga mutum da aljihunsa ya kumburo haka, ba kuɗi ba ne, takardu ne na zama ɗan ƙasa. Saboda da daddare ana iya fito a zo patrol, da an kama shi, to shi ba ɗan ƙasa ba ne. Zancen cewar wai sai ya je ya ɗauko takarda ba taso ba, sai ya kwana can, sai an hukunta shi tukuna.
Nan ma Cote d'Ivoire.
Yawwa.
Wani gari da ake ce ma Abidjan.
Eh, Abidjan.
In ka shiga kana yawo, ba kai saka yawo ba kan
Bai yi wa, bai yi wa wala ai, bai yi wa.
Masallaci za ka na baka.
Dole ne ko ya dare. Allah shi yadda mu. Malam Usman, na kamar lokaci yayi ko? Na'am.
Wanda na yi wa observing general, irin karatuttukan nan, ire-iren ku, kaga kai yanzu ka sake ka gaya mana gaskiya. Gaskiya galibi yawancin malaman ku, ko da sun samu halin da za su gaya ma wayancan, za su fito da karatun warware yadda kai ka mana haka. Sai dai a ɗan sama-sama kawai za a ɗan yi bayani, a ɗan
A wuce.
A wuce. Kuma abin da kuma ba su son sauraron irin karatuttukan.
Gaskiya ne, malam.
Abin da ke faruwa ke.
Gaskiya ne.
Ka misali yanzu, kaga lokacin Obasanjo ya taɓa ba da wani convention, ya ce bai san haka Najeriya take ba. Ya ce wata rana ne, ranar sati, ya fita da kansa, ba security, ba komai, sai ya je sayi newspaper duka. Malam ya ce sai ya ɗauki Daily Trust da wanda ake yi, a sai newspaper biyu ake yi. Na villa daban, na jama'a daban. So shi na villa ana ta nuna mai komai na tafiya a ƙasar yadda ya kamata. Sai sa ya taɓa wani kalma, ya ce idan aka ce akwai talaka a Najeriya, shi zai ce ƙarya ne.
Saboda yadda ake bashi labari.
Kullum akwai kuɗin da ke shiga state.
La hawla wala quwwata.
Millions of naira a lokacin. So sai da ya fita ne ya je sai da an yi newspaper na villa da ake printing, da ake ba shugaban ƙasa daban. Ai sai sa ko Buhari da ake ta ganin laifin Buhari.
Allah malam.
Newspaper Buhari fa daban.
Daban ne.
Wanda mu muke karanta daban, mu muke gani su bama-bamai. Buhari bai gani su bama-bamai.
Bai ganin su.
Sai sa ko da aka ce an yi menene na Sokoto da sauransu, bai sani ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
So ni yadda na yi observing fa, irin karatuttukan nan ya kamata kamar su officer a ce majalisunsu na su 'yan sanda da sauransu a koyar da su. Amma ina?
Wallahi, wallahi, wallahi.
Kuma abin da ya zai kawo kaga irin kowa ke abin da ya ga dama a ƙasar ke.
Gaskiya.
Da ka faɗa ne, ba duk duniya ba da za ka je ka wala Ji daɗi kamar Najeriya.
Fiye da Najeriya. Wallahi malam.
Ni ina da aboki daga Dubai, baban shi ya ce dan turanci ya zo Najeriya. Wallahi ya yi kwana 2 ya ce a shi ba zai koma ba.
To.
A Najeriya ka yi gudu 200 kilomita ko menene, kana zuwa police 200 ka isa, ya ce ka isa wannan a Dubai?
Ba ka isa wallahi.
Kai shi ya ce a Dubai ka isa?
Ba ka isa ba.
Ya ce ba zai koma Dubai ba kuma. Shi ya ji daɗin rayuwa a Najeriya.
Saboda zan yana da iko, yana da inci.
So abin da ya kamar yadda su suka faɗa is a long
Wallahi malam, sai an yi ta ƙoƙari. Kaga misali wannan abin da muke yi na karatu, karatu ne zo kai, kuma yana gaskiya abin da za a wayar da mutane, kowa ya waye akan haka, mata a gida, yara matasa su waye akan haka. Sannan kuma ku gane cewar fa wallahi jama'a, ba yadda za a yi al'umma su waye sai da addini. In ba wurin karatu addini ba a taɓa waye da kai. In ba haka sai ka zama to akwai abu ka sani ba, baka da amfani. Saboda haka dole ne a wayar da kan jama'a, a yi hankuri da abin da ya samu. Ubangiji Allah ya tsawaita rayuwar mu, ya mata albarka, ya kara ma ilimin mu albarka, ya sa mu gama duniya lafiya. Gaba na kana saka magana tun da su.
Na'am, bismillah. Alaikum assalam. Allah sa na sani. Har biyar? A guda biyu za ka yi. Biyar ya yi yawa da.
Malam,
Na'am. Na'am.
Mai turare, na sai turare. Wanda na sayi turare, sai shi mai turare ya ba ni lamba na POS.
POS? Akan lamba.
OPay.
OPay, na'am.
Sai na tura mai. Da na tura mai, sai ya yi kuskure.
Na lamba.
A ƙarshen lamba ya yi kuskure. Sai kuma na tura ma wata mata.
Bai nuna maka suna ba kai kuma?
Ya nuna min suna, amma shi Yana aiki shi ne.
bai faɗa maka suna.
Sai na ce na tura, ya ce wani suna, sai na ce, "Ah, Safiya." Ya ce, "Eh, ai ba Safiya ba, sunan shi ya faɗa."
Eh, duk an samu kuskure da kai da shi.
Sai na ce, to, wanda za a yi, rubuta. Na ce rubuta, tunda na riga na tura maka rubuta. Sai ce, na ce a sai na sake tura.
Tura masa nashi.
To, inda ya kai sati ɗaya, to yau zan je masallaci. Ina je masallaci, sai shi Malam Uba ya ce man, kuɗin da tura ranar nan, shi mai turare ya kira matan kuma ya dawo da shi.
Matar ta dawo mai da shi.
Na ce, "Ah, me yasa zai kira matan?" Sai shi malam ya ce, "Ko za a sa turare?" Na ce, "A bai ba turare." Tunda ya zama ka ni na Na ba wancan matan kuma, da kuma shi ya je ya kira matan kuma matan ya dawo da shi.
Eh, dama.
Shi bai man magana ba, shi malam Uba sai ke man magana cewa shi
Eh, na gane. Sai ka ce alamun ka turaren ka. Eh.
Sai na ma kwaso abubuwan.
Aka baka turaren ka.
To ka gani ga turaren da ya bani.
Na'am.
Wai 1000, sai na ce mai karya.
Eh.
Da wannan 500, sai na ce mai turaren da ake ba da 1000 shi ne wannan.
A yana daga cikin girman turare ai.
Na ce wannan ma.
Yanzu turare, ina da turare irin wannan da na saya kwanaki 20,000 da wani abu. Ka gane, akwai turaren da za a ga babu ko irin wannan 50,000. Ya danganci girman turaren ka. Yanzu idan naka irin na talaka irin namu ne ka saya, shi saka ce ya wannan ne 1000. Akwai wanda 20,000 irin wannan. Yanzu dai abin da kai ya ba laifi a kai. Mu je tambaya ta biyu.
Maganar da cewa in an je an buɗe baki cewa an bayar.
An ba da, eh, na'am.
Ba wanda zai shigo.
Zai shigo. Eh.
Wannan ko abin da ya faru. Saboda an kira ni da shi kuma na ce ban zuwa. Kawuna yarinyar an buɗe baki da
An yi baiko.
An yi baiko. To, kuma ce, to kuma daga baya, ita kuma ta ce ba ta so wancan kuma sai wanda yake da kuɗi. Wanda ake gani yana yawo da abubuwa da yana kawo.
Shi wancan da ya shigo mai kuɗin shi ne ya laifi. Ka gane? Sannan kuma su iyaye sun yi laifi suka ba shi dama.
Eh, baba ba shi dama ba, irin baban ma bai yi dama.
Ita yarinya ce.
Maman na cewa yanzu cewa wai
sai shi.
Kishiyan maman ta je wurin maman cewa to bari shi wancan ya saya mata waya. Wancan ya sai ce bai da kuɗi ba, amma bai saya mata kuɗi ba. Sai ta sai waya, ya kawo ma maman. Ana kawo ma maman waya, maman ce, "Me wannan?" Waya Allah ya kiyaye. Wayan da ma yara kankana ba su amfani da shi ba.
Shi aka kama ita. Sai ta rena. Ai, shine muke magana, takaita zancenka. Shine muke magana akan cewar sun yi kuskure da ita da shi wanda ya je nema. Shi wanda ya je nema kilan lokacin da ya zo, ai ba za a rubuta mata cewa tana da mata ba ko tana da miji, an yi mata baiko. Ba a rubuta cewa an yi baiko a goshi. Saboda duk wanda ya ga ɗiya mace zai neme ta ne, sai ita za ta ce, "A ni fa an yi min baiko." Ce to ki hankuri. Ko iyaye su ce, "A an yi mata baiko," sai a ce kai hankuri. Yanzu sun yi laifi, ita yarinyar ma ta yi laifi, kuma shi ma ya yi laifi, domin ai da ya ji labari ya kamata ya canye. Wannan al'amari ne na haramun ne, kuma in yanzu an yi aure, auren na nan fa, amma dai an ci amana. Wannan manzo Allah na faɗan wannan ne saboda mu kiyaye amanar juna. Ka fahimce ni? Kada kai nema cikin nema, amma an yi auren, auren na nan, auren ya yi, amma dai an ci amanar wancan. Ka fahimta? Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah shi yadda mu. Jama'a, kowa ya ƙoƙari ya kiyaye. Allah subhanahu wa ta'ala ba abin wasa ba ne. In ya sa doka aka bi akwai daɗi, in ba a bi ba akwai matsala. Allah shi yadda mu. Wata baiwa Allah ta rubuto tambaya, ko kuma in ce neman addu'a, ko wani bawan Allah ne ya ce wai muna baran addu'a, matar yayanmu ce ta ɓace. Allah ya saka alkhairi. Ubangiji Allah ya bayyana ta.
A yawaita la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah, insha Allah za ta bayyana. A yawaita addu'a cewa ya Allah, idan tana raye Allah ya bayyana ta, idan ma ba ta raye Allah ya bayyana ta, in tana hannun wa'insu ne to Allah subhanahu wa ta'ala ya fito da ita da imani da kuma lafiya. Muna addu'a Ubangiji Allah ya kuɓutar da ita. Akwai sanarwa ranar Lahadi da Allah ya kai mu jibi, ranar Lahadi ƙarfe 11:30 na safe akwai program da za a yi ko lacca ko muhadara wa za a yi ma mata, iyaye mata akan wankan gawa, ya ake wankan gawa. Malama Salwa da ita da yayarta za su zo su gabatar da wannan lacca jibi ranar Lahadi. Ana gayyatar dukkanin mata wanda suka samu dama a nan makarantar ta Khalid bin Walid, za a gabatar da wannan lacca ko muhadara abin da shafi gawa da sauransu. Sannan sati mai zuwa ranar Asabar, da kuma ranar Asabar ne ko ga ango na a gaban ku da kuma zai aure ranar Asabar mai zuwa insha Allah ta'ala. Ranar Asabar ne ko? Insha Allah ranar Asabar ba ta gobe mai zuwa a nan masallacin gidan masallacin Arzika za a gabatar daura aure da safe ƙarfe 10 na safe ne ko 11 na safe in Allah ya kai mu. Kuma wanda zai aura ita ma ɗaliba ce, takan zo wurin karatu. Yau ne dai bata zo ba, kilan tana can ta fara amarci ne. Saboda haka ita ma ɗaliba ce da ita ake karatu musamman ranar Talata da ranar Juma'an nan. So kuma ɗaliba su da Abdullahi ce Tabi Kwatas, kuma ƙaunar Yunus ce wanda yake zuwa karatu da yake zuwa karatu yana tsayawa a nan wurin, za ku gan shi mai gemu gajere haka. Yunus ya da POS a nan. To muna addu'a Allah ya sa muku albarka wanda kuma duk abin da ba a samu ba na aure to Allah ya hore muku, abin da duk aka samu kuma Allah ya sa masa albarka. Allah ya ba ku zaman lafiya mai ɗaurewa, ya ba ku zuriya tayyiba. Wayanda suke neman irin wannan ba samu ba Allah ya sare musu, wayanda kuma suke hanya Allah ya yassare musu, wayanda suka samu Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya mana albarka da iyalanmu da dukiyanmu da rayuwarmu da makarantarmu gabaki ɗaya da sauran makarantun addinin musulunci. Shugabanninmu na musu addu'a Allah ya sanya musu tsoronsa a cikin zukatansu, Allah ya gyara mana su ya sa su gama lafiya. Baba nan.
Wato wani magana shawara ne ba shawara. Kamar da kake wanga wa'azi muna ji. Mu dai mun aikin gwamnati ne mun kuma ritaya. Akwai abubuwan da ke faruwa a cikin gari. Zai yiwu ka haɗu ko malamai mai malamai gari da ke da sauran shugabanninmu suna ne wane ne wane kai wanga wa'azin a gaban
Bi za a sa.
Ai gaskiya ne, ai siyasa ba hauka ba ne.
Ai kaga yanzu baba, wannan karatun da muka yi in Allah ya sa musu albarka, kila sai ya fada kunnuwan wani gwamna. In Allah ya taimake shi shari'a sai ya gano cewa akwai gyara. To kuma mu abin da muke addu'a kenan, karatun Allah ya kai shi inda zai amfana. Babban abin da ake buƙata da su malamai su ne kowa ya san da cewar yana sanin ne a matsayin Allah, yana sanin ne a matsayin Allah. Duk abin da malami ya faɗa to yana cewa Allah ya faɗa, kuma Allah zai tambaye shi a tashi kiyama. Sannan malami ya gane cewar wani abin duniya da baya da shi kada ya hana shi faɗin gaskiya. Babban abin duniya da Allah ya baka ilimi. Ni babban abin da ke cewa malamai a kira ka suna malam ba kamar abu ne ba. Sallah sai an ce ku jira malam, gawa sai an ce malam mai zuwa a jira shi, ko daura aure muna jiran malamai ne. Da Allah wannan ba ƙaramin sharafi ba ne. To ya kamata malamai su ji tsoron Allah, dukkan mu ji tsoron Allah. Mu dai ba malamai ba ne, ba za mu isa mu magana gaban manyan manyan malamai ba. In sun zo sai dai mu bai haka mu kuma kasa. Wannan larura ce muke nasihan nan, ba wai karatun da muke larura ce. Yanzu wani malami ya ji kurakurai da yawa da ni a karatun nan, saboda ni ba matsayina ba ne. Shi inda zai tsaya na wurin abin zai faɗa na da yawa. To amma duk da haka albarka ce ta Allah. Akwai wani malami da ya ce min wallahi malam da ke karatun nan ni sai ta mamaki, ga wani sun gama jami'a, sun gama jami'a amma sun kasa su karantar. Nace to Allah ne ke jarabta bawa, ko ya bashi ko ya hana shi. Mu jarraba mu Allah ya Allah ya sa mu ci jarraba, Allah shi yadda mu. Subhanaka allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسمنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحيتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.